An yi kira ga limamai da su ƙara zabura wajen ƙaro ilimi domin ci gaba da inganta ilimin addinin Musulunci. Malam Abubakar Riba ne ya yi wannan kira a wajen taron wayar da kan limaman masallatan Juma'a da ke faɗin jihar nan da kuma gabatar da kasidu, wanda ake wa laƙabi da mimbarin Juma'a shine gyaran ɗabi'un al'umma.
Babban abun da wato nake kira musamman ga 'yan uwa limamai, musamman waɗanda aka wato yi ma wannan taro na ƙara ma juna ilimi, shine su yi ƙoƙari, wato na an yada musu ne, ba wai an ce an karantar da su komi ba ne. An dai nuna mana inda muke da rauni, to mu yi ƙoƙari. Duk inda mutum yake ya san akwai wanda na hishi, to ya zabura wajen neman ilimi domin ƙara inganta jagorancin da yake na al'umma. Da yake shi limami uba ne ga kowa, don haka yi ƙoƙari ya wato ƙara ilimi ga yadda zai jagoranci al'umma ga abin da shahi ibada da kuma tarbiyyantar da su.
Taron, wanda ma'aikatar lamuran addinin Musulunci ta jihar Kebbi ta shirya a ɗakin taro na kwalejin ilimi da ke garin Argungu ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar, Architect Muhammad Sani Aliyu, ya samu halartar malamai da limamai a ɓangarorin addinin Musulunci daban-daban da ke faɗin jihar. Da yake gabatar da kasida ta farko mai take "Masallaci wajen haɗa kan al'ummar Musulmi", Dr. Suleiman Bawa Argungu ya bayyana rawar da masallaci ke takawa wajen haɗa kan al'umma da matsayin masallaci da ayyukan masallaci ke gudanarwa da aikin da aka ɗorawa liman wajen gudanar da aikin masallaci.
Da sannu za ta yi magana akan rawar da masallaci ke takawa wajen haɗa kan al'umma. Wa tashtamilu ala tamhidin wa thalathu niqat. Za ta ƙunshi shimfiɗa da kuma wasu ɗigagga guda uku, insha Allah ta'ala. Wa hiya kama ya'ti. At-tamhid, shimfiɗa ita ce ta'riful masjid lughatan wa shar'an. An-nuqta al-ula, makanatul masjidi wa wazaifuhu. Matsayin masallaci da kuma ayyukan da wato masallaci yake gudanarwa. An-nuqta thaniya, ɗigo na biyu, mas'uliyatul imami fi idaratul masjid. Aikin da aka ɗora ma liman wajen gudanar da shugabancin masallaci. Ɗigo na uku shine daurul masjidi fi ittihadil umma. Rawar da masallaci ke takawa wajen haɗa kan al'umma. Sashen ma'abuta ilimi suna sakin ma'anan masallaci akan cewa duk wani bagire a ƙasa ana kiran shi masallaci. Intilaqan min al-hadith sabiq, saboda la'akari da hadisin da ya gabata. Wa hadha sahihun bin nadri ila jawazi salati wal ibadati fihi. Wannan daidai ne ta hanyar nazari da kuma kallo zuwa ga halaccin yin sallah a cikin kowane wuri a masallaci.
Shi ma Malam Muhammad Abubakar Wala Argungu, wanda ke zamowa mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na biyu na jihar Kebbi, inda shi ma ya yi jawabi akan mahimmancin fannonin ilimi ga limamin Juma'a.
Ilimomin da mai huɗuba ya kamata ya sani su ne dukkan ilimomi da fannoni gaba ɗaya. Gaba ɗaya duk wani ilimi na addini, duk wani fanni na luga, kai ba ma abin da ya shafi luga ba, har da abin da ya shafi rayuwa da zamantakewa, har da ilimin al'ijtima'u, duk ya kamata a ce limamin huɗuba ya san su. Sociology, haka ya kamata a ce har da abin da ya shafi ilmomin intanet da kwamfuta duka a ce liman ya san su. Domin mi? Don ya yi tafiya tare da zamani ne. Don haka na ɗauki abubuwa guda biyu kawai, shine ilimin nahawu da ilimin tasarifi, don in nuna muhimmancin su ga shi liman kuma imam wa khatib, liman wanda zai gabatar da huɗuba da jawabi ga mutane. Wato ma'ana matsayin liman, limamin Juma'a, mai wa mutane jawabi, ko limamin idi, dan ina magana da ga sai ni dibi limamin idi na, wato mai huɗuba ga shekara, ya tara duk wanda a cikin gari ya yi musu huɗuba, ya musu jawabi, ya yi da saƙon shekara. To duk wanda a haka aikin nan yana da muhimmanci ƙwarai, domin yana ƙoƙarin ida saƙo da ba da tarbiyya da walwale matsalolin al'umma. To ashe ya kamata duk wanda adda aiki irin wannan ya zan ya shirya, ya kimtsa, ya samu sifofin da za su taimaka mai ga yi da wannan aiki.
Sai dai bayan kammala taron, ƙungiyar malaman Bisa jagorancin kwamishinan lamuran addinin Musulunci ta jihar Kebbi, Architect Muhammad Sani Aliyu, su haka ziyarar birnin girma ga mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, inda can ma aka gudanar da jawabai da dama tare da gabatar da takardar shaidar halartar taron ga wasu daga cikin malaman da suka halarci taron, wanda mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya bayar. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, ya nuna jin daɗinsa da irin wannan karamci da aka nuna masa da masarautar Argungu, inda kuma ya yi kira ga malamai da su ci gaba da saka ƙasar nan cikin addu'o'insu na yau da kullum. Haka ma mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya jinjina wa gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Kwamar da Nasir Idris Kauran Gwandu bisa sahalewarsa na gudanar da taron da kuma goyon bayan da yake baiwa sha'anin addinin Musulunci a koda yaushe.
Muka zo tare da su tun daga mai ba gwamna shawara.
A jawabinsa, kwamishinan ma'aikatar lamuran addini ta jihar Kebbi, Architect Muhammad Sani Aliyu, ya bayyana makasudin taron shine wayar da kan limamai wajen haɗa kan al'umma.
Mataimakinsa Khalifa na Jega, sakatare da sauran manyan.
Kwamishinan ya yi godiya ga mai martaba Sarkin Kabin Argungu bisa karɓar su da masarautar ta yi hannu biyu.
Malamai na, ubannina.
Irin wannan taron ba masarautar Argungu kawai za a gabatar da shi ba, za a zagaye dukkan masarautu huɗu da ke jihar nan, in ji kwamishinan. Aƙalla limamai 400 ne suka halarci taron da suka fito a cikin masarautar Argungu. Ƙarshen rahoton kenan, Zakariya Tukur, gidan talabijin ɗin Saminaka.